A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan shiri, a wannan kuma tasha mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku mai taken Mabuɗin Aljanna, wanda a ciki muke ƙoƙari domin zaƙulo wasu abubuwa da suke da alaƙa da watanni guda uku, wato watan Rajab, watan Sha'ban da watan Ramadan, domin kawo abubuwa da suke da alaƙa da garaɓasa da suke cikin wannan wata ɗin, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar ga wanda suka tsayi da yin ayyuka na ƙwarai a ciki, wanda kamar yadda muka yi ishara, watanni ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓance su kamar yadda yake keɓantan wasu lokuta da wasu ayyuka, yake keɓantan wasu bagirai ko wasu wurare da lada na musamman idan aka yi ayyuka a ciki. To a cikin wannan wata mai alfarma, wa'innan watanni guda uku, Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓante su da wasu darajoji da wasu falaloli wanda bai ba wasu watannin ba, wanda a ciki muke ƙoƙari na zaƙulo wasu ruwayoyi da wasu abubuwa da suke da alaƙa da waɗannan watanni domin kawo su. Duka muna yi ne domin roƙo da kuma fatanmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya buɗe mana ƙofofin rahamansa, ya kuma rufe mana ƙofofi na azabansa, ya kuma datar da mu a duniya da ranar gobe kiyama. Mun a shirin da ya gabata mun kawo abin da yake da alaƙa da aiki na dare na farko a cikin watan Sha'ban da kuma aiki na rana da na dare na wannan rana ɗin na farko. A yau insha Allah za mu kawo aiki da yake da alaƙa da dare ne na biyu a cikin wata ɗin na Sha'ban. A dare na biyu shi ma akwai sallah wanda ana yin shi sallah raka'a biyu. A wannan raka'a biyu ɗin ana karanta Fatiha ƙafa ɗaya, sai kul huwallahu ƙafa 11. Salloli ne kamar yadda muka ambata raka'o'i biyu, ana karanta Fatiha ƙafa ɗaya, sai kul huwallahu ƙafa 11. Wannan shine abin da aka ruwaito akan abin da ya shafi aiki na wannan dare ɗin na rana dare na biyu. Sannan an ambaci falaloli da suke fata, ake fatan cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sadar da bawan da ya aikata wannan aiki da su. Kamar yadda muka faɗi, Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe ƙofofin rahamansa ne a gare mu domin mu amfana. Ya buɗe ƙofofin rahamansa ne a gare mu domin mu samu mu yi aiki ɗan kaɗan wanda yake iya buɗa mana mu shiga cikin wannan ƙofa ɗin ta rahama. Don haka an ruwaito cewa wanda ya azumci kwanuka uku bayan wannan rana, bayan wannan dare ɗin, wanda ya azumci kwanuka uku na farkon Sha'ban, wato ranar farko da rana na biyu da rana na uku na farko kenan, kuma ya yi wannan sallah ɗin da muka ambata na cewa salloli raka'o'i biyu, Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu 11, to akwai abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar gare shi. Daga ciki shine Allah zai tunkuɗe mashi sharrukan mutane sammai da kuma ƙasai duka shi ma, kamar yadda muka ambata a shiri na farko shi ma daren farko. Sharrin shaiɗan da rundunansa, sharrin kowane azzalumin shugaba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, na rantse da wanda ya aiko ni da gaskiya, za a gafarta mashi zunubansa 70,000 daga kaba'irori, daga abin da ke tsakanin shi da Allah, da kuma zai ɗauke mashi azaban kabari da ƙuncin da ke cikin kabari. Wannan kaga abu ne wanda yake Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar ga bayi domin su amfana da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki wannan abubuwa da muke tsoro na daga sharrin shaiɗan, na daga sharrin mutane na sammai da sharrin mutane na ƙasai, Allah Maɗaukakin Sarki ya tunkuɗe mana, sannan kuma ya datar da mu, ya sanya ya zamo kabarinmu rauda ne daga cikin riyadul janna, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda muke shiri ɗin, mun ambata cewa akwai addu'o'i wa'inda aka koyar da mu, a'imma alaihi salam suka koyar da mu, wa'inda Allah ya yi yawa da su a cikin waɗannan watanni ɗin, wanda duk ƙoƙarin mai ƙoƙari lallai zai yi wuya a ce ya iya yin wa'innan ɗin gaba ɗaya. So amma mukan ɗauki wasu daga ciki bayan mun yi ishara zuwa ga muhimmancinsu, kuma mukan ɗan karanta wani abu, sannan mu ɗan ƙara duba zuwa ga ma'anonin da ke ciki, domin ya zamto ma'anoni ɗin a lokacin da muke karanta wa'innan abubuwa ɗin muna fahimtar ma'anonin, saboda ba maganganu ne kawai ba, maganganu ne daga waɗanda suka san Allah, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓe su da wani sani da bai ba wasunsu ba.
Don haka idan muna duba zuwa ga wayannan maganganun, to hatta lokacin da muke addu'a ɗin, fahimtar mu da addu'a ɗin da jin abin da muke faɗi da kuma ma'anonin da yake ciki yana da tasiri a cikin jikinmu da ruhinmu da ayyukan da za su bijiro daga gare mu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ya zamo mu amfana da su waɗannan addu'o'i ɗin da koyarwa ɗin na al'a'imma alaihimussalam. Addu'an da za mu zaɓa domin duba ma'anonin da ke ciki ko shine addu'an Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, ko wanda ya fi shahara da munajati na watan Sha'ban, wanda an ruwaito cewa dukkanin a'imma alaihimussalam sun yi wannan addu'a ɗin kuma suna yin sa, kuma suna kwaɗaitar da muminai akan cewa mu tsayi da karanta wannan addu'o'in a cikin watan Sha'ban. Akwai ma'anoni, akwai abubuwa masu yawa da suke cikin wannan addu'a ɗin, wanda sai dai mu ɗan yi ishara zuwa ga muhimmai daga ciki, sakamakon lokacin namu ba yi da yawan da za mu iya tsayawa mu yi abu mai yawa. Za mu fara da gaba na farko wanda ya fara ne da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To fara salati ko fara addu'a ko fara munajati da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da ma'anoni da yawa, yana da fa'idoji da yawa, yana da abubuwa da ya ƙunsa da yawa. An ruwaito cewa ɗaya daga cikin fa'idojin da suke cikin fara kowane abu ko fara abubuwa da salatin annabi, musamman abin da ya shafi addu'a, shine cewa dukkanin wani alkhairi da ya zo mana a wannan duniya ɗin a matsayinmu na musulmi, a matsayinmu na muminai, alkhairan duka da suka taho sun taho ne ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta hanyar iyalan gidansa. Su ne ma'abota ni'ima. In ana maganan alkhairi, to su ne tuƙewa a alkhairi, su ne farkon alkhairi, su ne tushen shi, su ne rassan alkhairi, kuma su ne matuƙan tuƙewa a wurin alkhairi. Don haka a duk lokacin da za ka fara wani abu na alkhairi, abu ne mai kyau ya zamto ka buɗe shi da salati ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ne abin da ita wannan gaba ɗin take koyar da mu, cewa ya kamata abubuwan mu mu fara su da yin salati ga annabi Muhammad, wanda alkhairi duka da ya bijiro zuwa gare mu ya zo ne ta hannun waɗannan bayi ɗin, ya zo ne ta hannunsa da iyalan gidansa tsarkaka. Dukkanin wani alkhairi da yake samun mu ta hannunsu ne. Wannan saƙo na farko da yake ƙunshi a cikin wannan kenan. Saƙo na biyu shine kaman al'imamu alaihi salam yana ba mu wani kaman formula na yadda za a yi buƙatunmu su biya. Wato kamar yana ce mana idan kana da wani buƙata, kana so buƙatan nan ya biya, to ga wata formula barin baku. Al'imamu alaihi salam yana ce mana man kanat lahu ilallahi azza wa jalla hajatun, wanda ya zamo yana da wani buƙata a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To ya za mu yi ya Imam? Sai ce ga formula, falyabda bis salati ala Muhammadin wa alihi. Kakka fara roƙon kawai, ka je kai tsaye ga abin da kake nema. La, ka yi ma buƙatun naka shimfiɗa. Me shimfiɗan? Shine ka fara yin salati ga manzon Allah da iyalan gidansa. Wannan abin da muke karantawa muna karanta ne daga al-Imam Sadiq alaihi salam, shine ke ba mu formulan yadda ya kamata mu nemi buƙatuwanmu a wurin Allah. Ya ce idan muka fara muna da wata buƙatuwa zuwa ga Allah, to abin da ya fi kamata mu fara yi shine mu yi ma wannan buƙatan shimfiɗa. Me shimfiɗan nan? Shine yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalan gidansa. Shine ya ce wanda yake da buƙata to ya fara yi da salatin manzon Allah da iyalan gidansa. Wannan abu na farko kenan. Sai thumma yas'alu hajatahu, sannan sai ya tambayi wannan buƙatan da yake da shi. Bayan ya fara da salati sai ya me? Sai ya faɗi buƙatan shi. Thumma yahtimu bis salati ala Muhammadin wa ali Muhammad, sannan sai ya ƙara rufewa, wato ya zamo buƙatun shi na tsakiya. Farko salati, ƙarshe salati, buƙatun shi sai ya ambace ta a tsakiya. Sai ya ce to kaga wannan abin da kai, fa inna Allaha azza wa jal, domin Allah Maɗaukakin sarki akramu min an yaqbala at-tarfain, yana da karamcin da ba zai yiwu ya amshi na farko ba, salati kenan, ya amshi na ƙarshe, salati kenan, waye da alwasat, ya bar na tsakiya, ya ce yanzu ba zai amshi wannan ba.
To kamar formula ne al-Imam Sadiq alaihi salam yake faɗa mana cewa ga duk mai buƙatan addu'ansa ta karɓu, to ga wata formula da zai yi, Allah Maɗaukakin Sarki zai amsa wannan addu'a ɗin. Ya fara buɗe ta da salati ga Annabi, ya sa buƙatun shi a tsakiya, ya karkare da salati na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hanya ɗin Allah Maɗaukakin Sarki ya girmi ya zamo ya anshi na farko da na ƙarshe, bai anshi na tsakiya ba. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa addu'o'inmu, ya biya buƙatunmu baki ɗaya. Ana nuna mana lokaci ya yi mana halinsa. A nan za mu dasa a insha Allah a shiri na gaba za mu ci gaba da abin da ya shafi wannan ayyuka na cikin darare da ranaku na watan Sha'aban. Sannan kuma a gefe guda mu ɗaura akan abin da yake da alaƙa da fahimtar ma'anonin waɗannan addu'o'i da muke yi da al'a'imma alaihimussalam suka koyar da mu. Muna godiya da kasancewanku tare da mu, sai mun haɗa shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.